Muleka Sahel. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka. Shugaban ƙasar Nijar Abdurrahmanu Tchiani ya ɓullo da wani sabon salo wanda ba a taɓa ganin irin shi ba, inda ya ba da umarnin duk wani minista da aka ba muƙami sai ya fito gaban gidan rediyo da talabishin na ƙasa ya ma 'yan ƙasa bayani kan nasarar aikin da aka bashi. Ya samu akasin haka domin 'yan ƙasa su yi alƙalanci. A wannan ne ya sa shugaban Nijar ɗin ya ba ministocin suka fara, an fara ne da Mudi S. Muna da motoci. Mudi S ya fara da cewa Salihu Mudi a hirarsa da RTN. Muna da motoci kusan 100 ciki har da masu sulke ana tsare da su a tashar jiragen ruwa ta Benin. Ba mu san dalilin da ya sa ake tsare da su ba. Kuma akwai jirage da muka biya ana riƙe da su a ƙasashen yamma, in ji Janar Salihu Mudi a hirar da aka yi da shi a RTN. Wannan ita ce nasarar da Abdurrahmanu Tchiani ya fara kawowa. Sannan kuma wannan shi yake da tabbacin cewa mulki ake yin sa a buɗe ba a rufe ba. Tuni dai 'yan ƙasar kaso 80 na ƙasar sun gamsu da salon mulkin da Abdurrahmanu Tchiani ɗin yake yi, duba da cewa ana yin buɗaɗɗiyar gwamnati. A nan ɓangaren kuma za ku ji cewa yaƙi da ta'addanci a yankin Sahel, Nijar, Burkina Faso da Mali na samar da rundunar haɗin gwiwa mai dakaru 5,000 waɗanda za su fara aiki nan da mako masu zuwa, a cewar babban hafsan sojojin Nijar ɗin wato Salihu Barmo. Wannan nasarori ne dai da shugaban ƙasa Abdurrahmanu Tchiani yake ci gaba da samu, sannan kuma ƙasashen Sahel ɗin sun ƙudiri niyyar haɗe kansu, ƙasashen da suka haɗa da Burkina Faso da Mali da kuma Nijar, akan cewar dole ne sai sun haɗa gwiwa domin yaƙar ƙalubalen da yake gabansu. Ƙalubale na matsin tattalin arziki da kuma takunkumi da ƙasashen yamma suka sa musu sakamakon juyin mulki da suka yi a ƙasashen nasu. Idan ba ku manta ba, waɗannan sojoji dai su ne suka yi juyin mulki a duk ƙasashen guda uku, wanda kuma suka fatattaki sojojin Faransa suka kuma fita daga ƙungiyar ECOWAS. Wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne wanda za su fuskance shi, duk da dai cewa duk wata gwamnati tana tare da nata ƙalubalen, amma su nasu yana da girman gaske. Amma kuma a hakan ne ƙasashen nasu suke ci gaba da samun haɓakar tattalin arziki wanda ya doke na maƙota irin su Najeriya da dai sauransu. Tuni dai Nijar ɗin na ci gaba da kawo 'yan ƙasar ta ci gaba, sannan kuma ana yin mulkin soja ne, amma kuma a zahiri kun san mulkin farar hula ake yi. Shugaba Abdurrahmanu Tchiani shi ne shugaban da ya yi wa shugaba Muhammadu Bazoum juyin mulki. Lokacin da ya juyin mulki an samu hatsaniya tsakaninsa da sojojin Faransa da kuma shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron, inda Tchiani ɗin ya fatattaki sojojin Amurka da dai sauransu. Kar ku manta, idan yau kuka fara ziyartar mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Mun gode.